بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له فداء وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To insha Allah yau muke karatu na ƙarshe a wannan wata na Sha'aban. Sati ba zai zagayo ba, za a shiga watan Ramadan ko? Shi kuma dama mukan ajiye ta'alimi haka. Dama nan ‘yan hadisai kaɗan suka rage a babi ɗin ya zama na mun ƙarasa babi. Saboda haka za mu ƙarasa shi ba babi ba fasali kai, za mu ƙarasa fasalin shi kenan sai mu yada zango a kan babi na gaba. In za a tuna muna karatu ne akan fasali mai magana game da niyyar mutum yayin aikata aiki. Fasalin ma shi ne idan mutum ya yi niyyar aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, shin za a kama shi da wannan mummunan niyya tasa? Fasali ɗin kenan. Fasalu sabi fi annal himma bil fi'il yu'khazu bihi am la. Idan mutum ya yi niyyar aikata mummunan aiki sai ya fasa, kamar mutum ya shirya zai aikata mugunta, sai ya ce to amma ko fa Allah ta'ala ya hana aikata mugunta, sai ya fasa. To yanzu saboda wannan mummunan niyya tasa Allah ta'ala zai kama shi da wannan laifi? To duk hadisan da muka yi ta ji a ƙarƙashin wannan babin sun nuna cewa ba za a kama mutum da wannan niyya ɗin ba. Bilasari ma in barin da ya yi saboda tsoron Allah ne, ana ma ba shi lada ne. Ka yi niyya za ka aikata mummunan aiki sai ka fasa, kai tuna da matsayin Allah ta'ala, amma kuma Allah ya hana. To yanzu za a baka lada. In kuma mutum ya yi rashin sa'a ya aikata, to sai a rubuta masa zunubi guda ɗaya, ɗaya tak. Amma inda kyakkyawar aiki ne kai niyyar aikatawa, sai baka samu damar aikatawa ba, to yanzu za a rubuta maka lada ɗaya saboda niyyar da kai. In kuma ka aikata sai a rubuta maka 10. To kaga irin abin nan tausayawa da Allah ta'ala ya yi ma bawa. Za mu tashi na kan hadisin da ke cewa wa anil Bakir alayhi salam, inna Allah ta'ala ja'ala li adama fi zuriyatihi man hamma bi hasanatin wa lam ya'milaha kutibat lahu hasana, wa man hamma bi hasanatin wa amilaha kutibat lahu ashara, wa man hamma bi sayyi'atin wa lam ya'milaha lam tuktab alayhi, wa man amilaha kutibat lahu sayyi'a. Cewa wa anil Bakir alayhi salam, an karbo hadisi daga Imam Bakir alayhi salam yana cewa inna Allah ta'ala ja'ala li adam fi zuriyati, Allah ta'ala ya sanya wani hukunci a cikin zuriyan banu Adama. Menene wannan hukunci? Yace man hamma bi hasana, wanda yayi niyyar aikata kyakkyawa, wa lam ya'milaha, amma bai aikata ta ba, kutibat lahu hasana, yanzu sai a rubuta masa kyakkyawa. Can baya ne muka ji cewa idan ya barin wannan aikata wanda ya yi saboda Allah ya yi, ma'ana ya tuna girman Allah sai bai aikata ba, ko ya tuna azabar Allah sai bai aikata ba. An yi sharhi a kai can baya. Wannan game da mummuna kenan. To wa man hamma bi hasana fa, wa man hamma bi hasanatin wa amilaha, wanda ya yi niyyar aikata kyakkyawa kuma ya aikata ta, kutibat lahu ashara, to shi wannan sai a rubuta masa kyawawa 10, saboda kowane hasana tana da mene? Tana da hasanat guda 10. Duk sanda mutum ya aikata kyakkyawa guda ɗaya, to akan ninka wannan kyawawa ɗin har zuwa gida 10. Wa man hamma bi sayyi'a wa lam ya'mila, to yanzu wanda ya niyyar aikata mummunan aiki sai kuma bai aikata ba fa, lam tuktab alaihi, to yanzu wannan shi ba za a rubuta masa laifi ba. Wa man amilaha, wanda kuma ya niyyar aikata mummunan ya kuma aikata, kutibat lahu sayyi'a, sai a rubuta masa sayyi'a kwara ɗaya. Kaga bambanci kenan da kyakkyawan aiki. Wannan na nuna girman tausayawa na Allah ta'ala ga bawa. Wasu kawa'id na kama bawa da Allah ta'ala yake da su In ka duba sai ka ga babu ma wanda kawai zai shiga azabar Allah ta'ala. Misali to dubi abin nan tuba. Duk zunubin da aka kama ka da ita to baka tuba ba ne. Amma da zaran ka tuba komin girma, komin ko ta taɓa sama, in dai wa Allah ta'ala ne. Inda kawai mutum tuba yake da wahala wa mutum shine idan laifin ya shafi ɗan uwanka ɗan adam, sai ka je ka nemi gafaransa. Idan wani abu ne nasa ka ɗauka kamar wannan ka maida masa, sai kuma ka nemi tuba wurin Allah ta'ala. In ka yi abin nan, ci namansa ne ka nemi tubansa, sai kuma ka nemi tuba a wurin Allah ta'ala, gafara a wurin Allah ta'ala. To amma ba haka ba, shi Allah ta'ala komin girma, to kai ka je ma ko ka mutu da laifi da zunubai. Ina iyakan abin nan kenan. Mujrimanci, ka mutu da laifi, to Allah ta'ala ya ga dama sai ya gafarta maka. Ko cikin wani hadisin kudusi yana cewa ana inda zanni abdi, ana inda zanni abdi biya. Yace ni na ina nan inda bawa ne zace ni. Idan bawa zai mutu alhali yana jin cewa lallai ubangijinsa mai rahama mai jin kai ne, to insha Allah zai samu Allah ta'ala a wurin. Ana inda zanni abdi biya, ina nan inda bawa na ya zace ni. Ma'ana kenan duk laifukan sai ya gafarta maka. Saboda mene? Saboda ai ba shirka ne kai masa ba. Shirka ne kawai Allah ta'ala baya gafarta, sai ya kama ka da shi. Inna la yughfaru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ta'ala baya gafarta ga wanda ya tarayya da shi. To wannan kam Allah ta'ala ba zai gafarta maka. Amma duk wani laifi kuma bayan shirka, to Allah ta'ala yana iya gafarta maka. Musamman in ka kyautata masa zato. To shine sai hadisi na gaba yake cewa wa fi riwayatin innal abda idza aznaba dhanban ajala min ghadwatihi ko min ghadwatin ila al-layli fa in istaghfara Allah lam yuktab alayhi. To kaji ma wani lutfin wata ka'ida ta Allah ta'ala cewa innal abda idza aznaba dhanban, shi bawa idan ya aikata wani zunubi, to yanzu ba za a rubuta masa laifin aikata wannan zunubin ba. Ajala min ghadwatin ila al-layli, akan jirkita masa daga safiyansa zuwa darensa. Yanzu zai tuba ko ba zai tuba ba? Tun da safe ka aikata laifin, sai Allah ta'ala ya ce mala'iku ku dakata, kar ku rubuta masa. Sai bawa na mutum ne, halitta ne mai raunin gaske, kar ku rubuta masa komai. Ajala min gadatihi ko min gadwatin ila layli fa in istaghfara Allah, a dan wannan tsakanin kafin dare idan bawa ya roki Allah ta'ala gafara, to shikenan lam yuktab, ba za a rubuta masa laifi ba. Lam yuktab alai, ba za a rubuta masa laifi ba. To ka gani, wannan ana magana kafin a rubuta kenan. To har yanzu kuma idan kuma har ka bari daren ya aka rubuta, shikenan aka ce an rufe ƙofar tuba, yawwa, sai kuma ka abin nan, sai ka tuba kuma yanzu. Shi yasa akan so lokuta biyu ya zamana kenan mutum yana azkar wanda ya hada da istighfar cikinsu. Bayan sallar subahi ka daɗe a inda kake kana abin azkar wanda ya hada da istighfar. Da yammaci, bayan la'asar, baka samu bayan la'asar ba ko bayan abu na magariba da isha'i, shi ma nan safiya da maraice din kenan. Na safiya yana gafarta duk abin da kai cikin dare. Na yammaci yana gafarta duk abin da kai da yammaci ko kuma a abin a yini. To kaga da sai bawa ya zamana kenan shi baya abin nan, bayi tafiya tare da zunubi a kansa. A hadisi na gaba yake cewa wasu ila sadiq alaihi salam an rajulin yaji'u minhu shay ala haddil ghadab yu'akhazu Allahu bihi amla, faqala Allahu akram min an yastaglaka ala abdi. An tambayi Imam Sadiq alaihi salam game da wani mutum wanda ya aikata wani laifi, amma ya aikata laifin nan ne ala haddil ghadab, hushi zuciya ta ɗauke shi ta sa shi aikata wannan laifi. An tuna cikin farko farkon karatun mun karanta ruwayoyi masu magana akan abin da ya shafi ɗabi'u na mutum, aikata laifi cikin ɗabi'an mutum. Aka ce abin nan akwai musamaha akan wannan, har ma aka ce mutum ya yi ƙoƙari wurin Ya ba da ƙoƙari wurin danne ɗabi'arsa fiye da ƙoƙarin da yake bayarwa wurin fin ƙarfin shaiɗan da ke neman rinjayensa. Saboda ita ɗabi'anka tana tare da halittanka. Shi ko shaiɗan yakan bijiro maka ne ta hanyar waswasi. Ya zo ya maka kus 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 kus, yanzu kamar kai kaza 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 kaza. Wannan kana ganewa sai ka kore shi, kuma yakan tafi da nisa kafin ya dawo. Amma ɗabi'anka na nan tare da kai. To daga cikin munanan ɗabi'u wanda mutum yake fama da su akwai hushi. To aka tambayi Imam As-Sadiq alaihi salam cewa yanzu idan mutum ya aikata wani laifi bisa hushi, yu'akhizuhu Allahu bihi, Allah ta'ala zai kama shi da shi? Faqala, sai Imam As-Sadiq ya ce, Allahu akram min an yastaglika ala abdi. Allah ta'ala girmansa, karimcinsa ya wuce ya toshe ƙofansa ma bawa. Ma'ana kenan ba zai kama bawa da abin da laifin ba. Sai dai kowane bai kamata ya zamo dama wa mutum ba ko? Har ma kamar yadda na faɗa, ana cewa ne wurin ba da ƙoƙari na yakan ɗabi'arka, to ƙoƙarin nan ya zama fiye da ƙoƙarin da kake bayarwa wurin yakan shaiɗan da ke tare da kai. To shi ne. To sai hadisi na gaba yake cewa wa anhu, ma'ana kenan daga Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa ma min mu'minin illa wa lahu dhanbun yahjuruhu zamanan thumma yalammu bihi, wa dhalika qawlihi ta'ala illa lamam. Qala wal lamam ar-rajulu yalummu bizanbi fayastaghfiru Allah minhu. Yake cewa, Imam Sadiq yake cewa ma min mu'minin illa wa lahu dhanbun yahjuruhu zamanan thumma yulammu bihi. Yulammu bihi kenan. Babu wani bawa da ke rayuwa a doron ƙasa face akwai wani zunubi wanda yakan aikata wani lokaci sai ya zo ya daina aikata wannan laifi. Can kuma sai kuma ya ɗan dawo kuma dai ya sake aikatawa. Sai ya zamana kenan ana zargi, ko kuma bai abin nan, bai kuma aikatawa ba, amma kuma bai tuba ba. Zam. To yanzu wannan laifi, wannan zunubi ana zargin bawa da shi. To sai yake cewa illal lamam, sai dai lamam, akwai wasu laifuka wanda ake kiransu lamam. Can ƙarashin ayan Qur'ani, alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi ko yawwa wal fasha illa lamam. To kaga ana magana kan wanda Allah ta'ala yake musu abun nan gafara, alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Ana magana wasu wanda ake abin nan, suke nisantan abin nan, manya-manyan abin nan laifuka, illa lamam, sai wasu ƴan ƙananan zunubai. To su ne abin nan ake kama su da su, ko kuma su ne ake ambaton su tare da bawa, ko ake ambaton bawa tare da su. Shi lamam kaman bayi da girmansa bai kai sauran manyan zunubai ba ne ba haka. Wato ba a son mutum ya zama na aikata manya-manyan zunubai da fawahish. Sai dai ƴan ƙananan zunubai wanda ake kiransu lamam, to wannan kamar akwai abin nan sauƙi a kansu. To amma ala ayyi halin ba a son mutum ya aikata kowane irin laifi dai ko? Yawwa. Saboda shi musamman da in cikin sani, ba a so. Ya zo a abin nan hadisi cewa mutum yakan aikata wani aiki ba tare da ya ba ma wannan aikin kula ba, amma sanadiyar wannan aikin sai ya zama Allah ta'ala ya shigar da shi aljanna. Wani aiki ne kai da kai ma baka san ma ka yi abin nan, ka wani ma abin nan, ka yi wani abin a zo a gani ba, amma a wurin Allah ta'ala yana da girma, musamman in aka yi la'akari da wanda aka yi masa. Ta yi misali wani ya zo cikin mawuyacin hali cewa yana neman wani abu, kuma ta yi abin da yake neman nan ƙanƙani ne, kai ka ga yanda ya ɗaga hankalinsa, kai kuma wannan abu ba wani abu ne ba a wurinka, sai kai ka bashi, ka ma manta. Yanzu sanadiyyan farin cikin da shi wannan bawa ya samu, sai Allah ta'ala ya gafarta maka, shigar da kai rahamarsa. Ko kuma wani abu ne abin da kai kana ganin sa ƙanƙanin laifi ne, ko cin zarafin wani, ko wani abu mai kama da haka.
Shi kai kana ganin ba wani abun nan wani abu kai ba. Da yawan mutane sukan abun nan masu abun nan kankantar da mutane. To sukan yi irin wannan, sukan fara cikin irin wannan. Shi mutum duk yanda ka ga mutum ba shi matsayinsa, Allah ta'ala da yi shi, shi ya san da shi. Kar ka gan shi don bayi da wani galifu a duniya ko wani abu ka ɗauke shi abin nan, abin izgili ko abin kankanta. Kana masa izgili sai kuma ka ga Allah ta'ala ya kama ka da wannan laifi. Da yawa za ku aikata aiki ƙarami, Allah ta'ala ya shigar da ku aljanna saboda shi. Da yawa za ku aikata aiki ƙarami, amma Allah ta'ala ya shigar da ku wuta saboda shi. To shine sai hadisi na ƙarshe. Wa anil Kazim alayhi salam inna Allaha ayyada al-mu'min bi ruhin tahduruhu fi kulli waqtin yahsunu fihi wa yattaqi fihi. Yake cewa daga Imam Al-Kazim alayhi salam na cewa Allah ta'ala ya ko yakan ƙarfafa mumini da wani ruhi a cikin zuciyarsa wanda yakan halarto masa fi kulli waqtin, a kowane lokaci wannan ruhi din yakan halarto masa, sai ya zama kenan ya hasunu fihi wa yattaki, sai ya zama na bawa ya kyautata aiki a lokacin kuma ya ji tsoron ubangijinsa. Wa yagibu anhu fi kulli waqtin yadhnibu fihi wa ya'tadi. Wani lokaci kuma sai wannan ruhi din ya tafi ya bar bawa. Shikenan yanzu kaga ruhin da ke ƙarfafa shi wani aikata kyakkyawan aiki yanzu babu. To yanzu idan ya faku daga barinsa, to sai zamana kenan yanzu bawa ya zunubu fihi wa ya'tadi, sai ya riƙa aikata zunubai yana kuma yin shishigi. Haka ne kuma rayuwanka za ka yi ta jin wani abu mai kama da haka sai ka abin nan ka yi tare-tare. To shine fahiya ma'ahu tatazzu sururan inda ihsani wa tasayyaha fi thara inda isa'ati. To irin wannan yanayi yayin da bawa yake aikata kyakkyawan aiki, to sai ya zamana kenan mutum ya sami farin ciki, wato kenan sai ta raurawar da farin ciki a abin a zuciyar bawa. Kuma haka ne, in duk sanda ka aikata kyakkyawan aiki sai ka ji farin ciki. Wata sayyaha fi thara inda isa'ati, yayin da kuma ka muna na mummuna aiki sai ka ji ka kaman ka kuɗe a cikin ƙasa. A tsara shine ƙasa, kaman ka shiga rami ka fito. Waye yake yakan so a ce wani ya aikata mummunan aiki? Kuma ko da kai kaɗai ne ka aikata mummunan aiki sai ka ji ba daɗi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ita rai haka take, nafsa haka take. To yayin da ta faku daga mutum sai ya aikata mummunan aiki, to amma kuma sai ya ji shi baya jin daɗi. Saboda haka Imam Alkazim ke tabbata ahadu ibadallah ni'mahu bi islahikum anfusakum tasdadu yakinan wa tarju nafisan thamina. Yace wa tarbihu nafisan thamina. Yace saboda haka ya ku bayin Allah, ku tuna da ni'imar Allah a gare ku, saboda haka ku kyautata, ku gyara kawukanku, sai ku ƙara samun yaƙini, sai kuma ku ribata da wato kenan sakamako mai tsada mai kauri, nafisan thamina. Sai ce rahimallahu imra'an hamma bi khairin fa'amilahu aw hamma bi sharrin fartada anhu. Sai Imam Alqadir yake cewa Allah ta'ala ya jikan bawan da yayi niyyar aikata alkhairi sai ya aikata, ko yayi niyyar aikata mummunan aiki sai kuma ya ji tsoro, fartada aminhu, sai ya ji tsoron aikata sai ya bari. Thumma qala, sai Imam Kazim yake cewa nahanu nu'ayyidu ruha bi ta'a, ko nahanu nu'ayyidu ruha bi ta'ati lillahi wal amal lahu. Yace mu mukan ƙarfafa ruhin bawa da wato kenan yin biyayya ga Allah madaukakin sarki da kuma yin aiki don Allah madaukakin sarki. Wato na daga cikin matsayin a'imma a wurin bayi, suna ƙarfafa abin duk wanda ya jingina da su, to suna ƙarfafa masa ruhinsa wurin aikata alheri da kuma barin aikata mummuna. To ƙarshen hadisan da suka riƙe kenan a babi ɗin, sai abin nan babi na gaba wanda ya kira shi da al-maqala athaniya fil masawi al-ahlaq wa tahdhibiha, wa fiha arba'atu abwab. Al-bab al-awwal fi ma'ana al-khalqi wa tahdhibi. Shine karatu da za mu shiga bayan sallah, cewa a maƙala ta uku fasali na farko mai magana akan halitta na mutum da Allah ta'ala ya yi da kuma yadda ake tarbiyyantar da wato kenan ita halitta. To Allah ta'ala ya nuna mana.
Allah ta'ala ya ba mu daman shiga watan azumi da dukkan ƙoshin lafiya da tsarkin zuciya da wadata na zuci da na gangan jiki da na aljihu.
Ya ilahi. Ya rabbul alamin. Ya ilahi. Ya ilahi. Ya ilahi. Ya rabbul alamin.
Ko?
Ya ilahi.
Insha Allah. Da ke ana ta fama a ƙasa. To Allah ta'ala ya hana mu jin wannan raɗaɗi dai.
Ya ilahi ya rab.
Su kuma bayi, idan wannan shi zai sa su dawo zuwa ga tabarkin Allah ta'ala, to Allah ya ƙara musu raɗaɗi sai su abu.
Ya ilahi. Allah ƙara lafiya.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.